Matuƙar kin san in kin sa safarki ko huffi zaki shafa a kai, to ga ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce, kafin ki sanya to ki yi alwala. Kafin ki sa huffin ko safa ko jawrab ko menene zaki shafa a kai, sai ki yi alwala, sannan sai ki kawo ki sa. Sai zama sa'ad da kika sa kina da alwala. To in kika zo sallah ta gaba, alwalarki ta karye, kina son ki alwala, in kika gama shafar kunne tsaf, ya zama kafa za ki wanke, to ba sai kin cire huffi ba, sai ki dangwalo ruwa da hannunki kawai, sai ki shafi saman safarki ko saman huffinki ko saman jawrab ɗinki ko menene. Wannan shafa sau ɗaya ake yi, ba ta da wata kaifiya, ba a ce sai kaza ba, a'a, ki shafi abin da za a ce ta shafi sama, ba a shafar ƙasa. Hadisan da suka zo suka ce ana shafar ƙasa, hadisai ne da Abu Dauda da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah suka ruwaito su, hadisai ne munkarai sanadan wata.
Ko fatawar a shafi sama da ƙasa, to shi sai ya ce ya fi gamsuwa da fatawar da ta ce a shafi sama a shafi ƙasa. Ahabbu ilayya, ni na zaɓi wannan, a shafi sama a shafi ƙasa, shikenan. To kaga anan bai ma kawo hadisi akan mas'alar ba kwata-kwata, sai kawo fatawa ɗaya daga tabi'i, ɗaya daga sahabi, kuma a kansu ya gina fatawarsa. Ya ce wa ƙaulu bin Shahabin, Ibn Shahab Zuhuri, ahabbu ilayya fi zalika, ita na fi gamsuwa da ita. To nan za mu tsaya. A taƙaice dai mun ji abin da ya shafi abubuwan da ake shafa akan huffi. Tambaya da za mu yi guda huɗu kafin mu rufe wannan babu. Na farko shine, abubuwa nawa ne ake yin shafa a kansu? Wa zai kawo mana su? Mutum ɗaya. Abubuwan da ake shafa a kansu, akwai khuf, akwai na'al, akwai khimar, imama, aha, rawani. Eh, ai shine imama din. Khimar da kace kuma shine mayafin, bandeji ko karan dori. Eh, sai me? Fara ɗaya. Safa, ka faɗi safa dama ko? To shida kenan. To tambaya ta biyu shine, a mazhabar Imam Malik a cikin abubuwan nan guda shida, waɗanne yake fatawa da su, wanne ne baya fatawa da su? Guda biyu ne baya fatawa da su, ko biye biyu ne kawai yake fatawa da su?
Shine shafa akan rawani da kuma ɗan kwali.
Yawa, za ka matar da ta shafa akan ɗan kwali da wanda ya shafa akan rawani, Imam Malik baya fatawa da waɗannan guda biyu. To muka ce ai biyu ne kuma a cikin shidan yake fatawa da su. A mazhaba Imam Malik ana shafa akan karan ɗori ko bandeji, sannan ana shafa akan huffi, amma ba a shafa akan takalmi ko safa ko rawani ko ɗan kwalin mace. To tambaya ta uku shine, hadisai nawa muka karanta marfu'i a cikin wannan karatun da muka yi, waɗanda aka jingina su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Guda nawa ne? A wannan babu mun karanta biyu ko? Ɗaya Bukhari ya rawaito shi, ɗaya Bukhari da Muslim suka rawaito. Sai wanne a baya kuma mun karanta hadisi marfu'i? Aha, babu masai al-khuffaini, babu ma fi masai bir ra's wal uznaini. Akwai hadisi a cikin wannan babu? Ba hadisi kwata-kwata marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin babi na biyu kuma da muka karanta, hadisi marfu'i guda ɗaya ne wanda aka jingina Annabi sallallahu alaihi wasallam kadai, shine hadisin farko ko? Har muka je ƙarshe ko mu ƙara jin inda aka ambaci suna Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ba. Da haka daga mauqufi sai maqtu'i. Tambaya ta uku, menene mauqufi, menene maqtu'i, menene marfu'i? Marfu'i wanda aka jingina ga Annabi kaulan aw fi'ilan, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya aikata ko shi ya faɗa. Maqtu shine tabi'i, abinda tabi'i ya faɗa ko ya aikata. Sai mauquf ga sahabi, ya faɗa ko ya aikata. Shin ana karɓar magana sahabi hujja ce a shari'a?
Abin da aka ce na farko, idan sahabbai suka yi ijma'i, to wannan wajibi abu ijma'i, tunda ba wanda ya saba a cikinsu. Na biyu, idan wani sahabi ya aikata wani aiki ko ya faɗi wata magana wacce babu ijtihadi a cikinta, ba ra'ayi, to wannan ana jin in kuma bai karɓo magana daga Isra'ila ba, wannan ana ganin marfu'i ne, za a iya aiki da shi. Sannan sai sahabi ya aikata wani aiki ko ya faɗi wata magana, sai ta fantsama a cikin sahabbai, duk sahabban suka yi shiru, ba su yi suka ba, ba su kuma fito sun goyi baya ba. Yaɗuwarta a tsakanin sahabbai ba su yi inkari ba, inda akwai kuskure a ciki za su yi inkari. To wannan yana iya mai da ita hujja. Amma idan sahabi ya faɗi magana, wani ma ya faɗi wata magana, suka ci karo, to anan kowa ba hujja bane akan kowa. Sai mu duba wa yafi dalili, wa yafi hujja, wanne ne magana su tafi kusa da dalili. Ba za mu kirkiri magana ta uku ba, a cikin biyun za mu zaɓi guda ɗaya, mu duba dalilin da aka dogara da shi mai aiki da ita. To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.